Allah, sun fi kowa sanin addinin Allah, saboda suna tare sanda Allah ke saukar da ayoyin Alƙur'ani, a gabansu yake sauka. Fassarar da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake ma ayoyin Alƙur'ani, a gabansu ake yi. Malam sai ya ce wa hum aghyarun nasi ala dinillah, kuma sun fi sauran mutane kishi akan ganin cewa addinin Musulunci ya ci gaba. Sun fi kowa kishi akan addini. Ga yanzu zaka ce dan Allah ka fi sahabban manzan Allah kishin addini? Eh, malam sai ce wahum afqahu quluban, kuma sun fi kowa zukata da suka fi fahimtar addini. Wa aqrabu ila ahdin nubuwa, kuma sun fi kowa kusa zuwa ga lokaci na annabta. Bil idafa, idan ma ka ƙara daɗi da ƙari, ila annahum a'lamun nasi bi lisanil arab, su sun fi kowa sanin ma harshen Larabci. Tambaya nake, bari in yi, kada a ce na yi satan ilimi. A Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alaihi rahmatullah yake magana akan ma'anan fahimtar nususul kitabi wa sunna. Ya ce idan aka tsaya kan sahabban manzan Allah ya tike. Yake cewa ya yi imani ba za ka samu riwaya ɗaya ba, ko da ta ƙarya ce, maudu'a, riwaya maudu'a da ke nuna cewa an samu annabi ya yi irabin ko da kalma ɗaya ce. Ba za ka samu Larabawa sun yi irabin jumla ɗaya ba. Ba su da buƙatar Larabcin a lokacin, ba su da buƙatar nahawu, saboda ya ce li'annahum araban aqhaha, saboda su fiyo Larabawa ne, da an yi magana sun san inda abin yake, sun san inda abin yake. Yanzu bari ba ku wani misali da ke nuna cewa al'arabu a zamanin annabi da sahabbai larabcinsu na da kyau, bai gurɓata ba. An zo da wani mutum gurin Sayyidina Umar, ya sha giya, ya yi marisa. Sai Sayyidina Umar ya ce ku kwantar da shi kuma ya haddi. Sai ya ce, Umar, ban taɓa sani cewa baka san Ƙur'ani ba sai yau. Ya ce, me yasa? Sai yake cewa baka karanta ayan da Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru, afwan, laysa 'alal ladhina amanu wa 'amilus salihati junahun fi ma ta'imu idza mattaqaw wa amanu thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu. Me mahallin shahid? Babu laifi ga waɗanda suka yi imani, suka yi kyakkyawan aiki, fi ma ta'imu, cikin dukkan wani abu da suka ɗanɗana. Ai ma min alfazul umum ne, amma bai kawo umum ɗin ba. Amma saboda fahimtarsu ga harshen Larabci, kawai Allah ya ce fi ma ta'imu, to ai giya shi ma cikin abin da ya ɗanɗana ne, ko ba abin da ya ɗanɗana ba ne? Umar yana da dama da zai kama shanan? Bai da dama. Sai na Umar ya tambaye shi ce, kai ka karanta ayan da ke cikin Ma'ida da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan? Sai ce bai santa ba, ta so kama. Sai ce da ka sani sai na ma bulala, ku ƙyale shi ya tafi. Wannan yana so ya nuna maka cewa Larabawa a zamanin wato sun fahimci harshen Larabci. Gaskiya ne magana da malam ya faɗa. Ba su da buƙatan fa'il, maf'ulun bihi, hal, na'at, man'ut, ba su da buƙata, saboda sun fahimci yaren da Allah ya saukar da shi. Allah ya sa mu dace. Malam sai ya ce wa muradu shari', kuma sun fi kowa fahimtar abin da shi mai shari'a Allah din yake nufi. Kullu zalika yalzamu minhu anna al-haqqa ma kanu alai. Dukkan wannan abin da kake gani yana lizimta ma cewa gaskiya shine abin da suka kasance a kansa. Wa anna alkhaira wal fawza fi ittiba'ihim, kuma alkhairi da samun nasara yana gurin bin su sahabban manzon Allah. Wa sharra wa dalal, sharri da bata, fi ijtinabi ma kanu alaihi, yana gurin wato nisantan tafarki da hanyar da sahabbai suke kai. Yaqulu al-imam al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala, al-imam al-Lalaka'i Allah ta'ala ya ji kansa yana cewa alhamdulillahi alladhi akmala li hadhihi at-ta'ifa siham al-islam. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya kammala ya cika ma wannan at-ta'ifa jama'a Ma'ana sihamal Islami, wato kaso kibiyoyi na musulunci, wato kasansu na musulunci gaba ɗaya, kaso da tsoka da rabon wannan ta'ifa. Na'am. Allah madaukin sarki ya cika ma wannan addinin. Wa sharrafahum, kuma Allah ta'ala ya ɗaukaka su, bi jawami'i hadhihi al-aqsam, da dunkulallun kalmomin, ma'ana wa'innan kasa-kashen nasu. Wa mayyazahum, Allah ya tsame su, min jami'il anam, daga cikin sauran talikai, halittu. Al'anam ya'ani al-khala'iq, an gane ko? Haisu a'azzahumullahu bidinihi, ta inda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka wannan al'umman da addininsa. Wa rafa'ahum bi kitabi, kuma Allah ya ƙara ba su ɗaukaka sanadiyar littafinsa. Mun gane ko? Wannan ish'ar ne da Allah ya ce yarfa'illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat. Ina ba ta mun gane ko? Ko kuma hadisin da annabi yake cewa inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yadh'u bihi akharin. Allah yana ɗaukaka darajar waɗansu mutane da wannan littafin Alƙur'ani, kuma yana kifar da darajar waɗansu mutane a yayin da suka jahilci littafin. Wa a'la dhikrahum, an gane ko, bi sunnatihi, kuma Allah maɗaukin sarki ya ƙara ɗaukaka ambatansu da sunnoninsa. Wa hadahum ila tariqati, Allah ya shiryar da su zuwa ga lizintar hanyarsa, ɗariƙatu rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana hanyar farin jakadansa sallallahu alaihi wasallama. Fahiyar ta'ifatul mansura, ita ce jama'a wacce za a taimaka. Wal firqatun najiya, kuma ita ce jama'a masu tsira, masu samun tsira. Wal isbatul hadiya, al isba yani al jama'a, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, ay jama'atun minkum. Mun gane ko? Wal isba al hadiya, kuma jama'a ne masu shiryarwa. Wal jama'atul adila, kuma jama'a masu adalci. Al mutamassikatu bis sunna, waɗanda suke riko da sunna. Allah ka sa muna cikin su. Wallati la turidu li rasulillahi sallallahu badilan, wanda al'umman nan ba sa nufin, ba sa bukatan wani abu da za su canza daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wala an qaulihi tabdilan, kuma ba sa bukatan wani abu na canji dangane daga maganansa shi manzon Allah. Wala an sunnatihi tahwilan, kuma ba sa neman su jirkita, su juya, su koma wani guri daga sunna manzon Allah, a ce yau gashi wani Ahlus sunna ne amma ya samu sallah gobe. Allah ya sauƙi. Malam sai ce wala yafnihim anha taqallubul a'sari was zaman, wanda jujjuyawan zamani da lokuta baya dawo da su a ce ka ga wani, kamar irin abubuwan da muke fuskanta a Najeriya, ban sani ba a nan wajen ko ana fuskantar shi, sai ka ga mutum da addini da tamassuki, amma a rana ɗaya da ya shiga cikin waɗansu yanayi, ya ɗan samu kuɗi, yana ɗage wandon, sai ka ga an ɗan fara sawo wandon ƙasa ƙasa, ana dawo da shi ƙasa ƙasa. Can yana shiga a ce to kai gashi ka zamo masha Allah social ustaz, amma matsalar kai da ka zo gemun nan da ka ice, kana zuwa sai mu ɗan ji tsoro, sai a ce wani ɗan ƙanin Usama bin Ladin ne. Sai ce to bari a ɗan fara ɗan rage wannan gemun, bari a ɗan fara rage wannan gemun. Kaga cewa yanayin zamani da lokuta ya sa kuma gaba ɗaya ya fara barin addininsa yana dawowa baya. Allah ka tsare mu. Malam sai ke cewa wala yalwihim an simatiha tagayyurul hadasan, sai yake cewa canzin alhadasan, waɗansu fararren abubuwa, baya lankwaso da su dangane da ainihin barin lizimtan siffofin wannan sunna ɗin. Wala yasrifuhum an simatiha ibtida, wato kuma ƙirƙiran bid'a cikin addini baya juya fuskansu daga ainihin lizimtan siffan sunna ɗin. Man kada islama, wanda ya nufin ya musulunci kaidi, liyasudda an sabilillah, dan ya kange mutane daga barin hanyar Allah, wa yabghiha iwajan, kuma ya neme ta ta zamo gurin karkata, wa yasribu an turqiha jadalan wala jajan, kuma yana juyawa, yana kawar da kai daga hanyoyin sunna ba dan wani abu sai dan musu, wala jajan, da kuma zurfafa cikin jayayya da taurin kai. Zannan minhu kaziban, wai tsammani Daga gurin shi da ƙarya, wa takhminan, da ɓoye abin da ke zuciyarsa, batilan, dan barna, annahu yutfi'u nurallah, wai da irin wannan abin da zai bice hasken Allah, zai kashe hasken Allah. Wallahu mutimmu nurihi walau karihal kafirun. Allah shine zai cika haskensa ko da kafirai sun ki. Malam sai ce wa yaqulu Abu Uthman As-Sabuni. Wannan shine littafin da muku ishara gare shi. Da Allah ɗalibi ne, ko da asusu, ko da wannan ne, lallai a siye shi. Malam ya ce za a karanta shi. Allah ta'ala ya sa a karanta shi lafiya. Fi aqidati ashabil hadis yake cewa wa ya'taqiduna bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama. Su Ahlus sunna as-salafiyya, malaman hadisi, suna i'tiqadi, suna ƙudurta duwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa bi ashabihi alladhina hum kan nujum, kuma suna ƙudurta gaskiya da bin, suna ƙudurtawa da yi ma Allah ibada da bin sahabban manzon Allah wanda suke kaman taurari ne. Bi ayyihim iqtadaw ihtadaw, da duk wanda aka yi koyi da su cikin sahabbai an shiryu. Ina ba ta an gane ko? Malam sai yake cewa kama kana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya qulu fihim, kamar yadda manzon Allah yake faɗi a cikin su. Wa ya'taqiduna bis salaf salih, ahlul hadisi, malaman hadisi as-salafiyya, wa ya'taqiduna, suna ƙudurtawa da gaskiya da kubutan hanyar as-salafus salih, ma'ana magabata na ƙwarai, min a'immatid din, daga cikin malaman addini, shugabannin addini, wa ulama'il muslimin, da kuma malaman al'umman musulmi. Wa yatamassakuna bima kanu bihi, kuma suna yin riko da abin da suka kasance a kansa, mutamassikina min ad-dini wal haqqil mubin, waɗanda suke tamassuki da addini da kuma gaskiya bayyananne. Kaga wannan yana ta nuna maka hanyar salafiya, ma'ana gaba ɗaya fa kama hannunka yake ya haɗa ka da Annabi da sahabbai, ka koma addinin farko. Kafin mu wuce, ku yi haƙuri. Suke cewa wa bil misali yattadihul maqal, ko ba haka ba ne? Da misali ne magana ke fitowa. Ash-Sheikh Amanul Jami, Allah ta'ala ya ji kansa da rahma, a littafinsa da ya suna akan ma'ana da'awa a cikin daula Afriqiya fi Afriqiya, ya ce akwai wani ɗalibinsu, an ce wannan abin ya faru a ƙasar Uganda. Ya zo garinsu, ya yi karatu, ya karanta sunna, ya ce masha Allah, ɗalibin mujtahidun fil hadis wal aqida wal tafsir wal fiqh, kamar yadda Malam Amanul Jami yake faɗi kenan. Ya ce da ya koma garinsu sai ya zama da cewa sufaye sun yi katutu a garin, suna ta cutar da shi har bai iya fita ya je masallaci. Ya fara yin sallah a gida, ɗalibai suna bin sa gida dai suna ɗaukan karatu. Sai ya ce da suka ga cewa dai ba yanda za su yi, duk yanda suke cutar da shi ɗalibai suna bin sa gida suna fahimtar wannan aƙidar da yake karantarwa. Sai suka je suka kai ƙara a gurin shugaban ƙasa na wannan ƙasan cewa ya kore shi a wannan ƙasan ko ya hana dukkan wani activities da yake na bada karatu. Shugaban ƙasa sai ya kira shi, sai yake zaunawa da shi, yake cewa ‘yan uwanka musulmai sun kawo min ƙara wai kan kaza da kaza da kaza. Sai yake cewa eh, ga yanda bayanin yake, ya mai bayanin aƙida dalla dalla. Sai shugaban ƙasa ya ce to babu damuwa, ka zauna a cikin shiri, ran da duk zan kira ka zan faɗi musu, ran da za su zo zan gayyace ka, ka zo mu zauna, ga ka ga su, kowa ya bayani, mu ga waye ke da gaskiya. Wannan shugaban ƙasan ko ya haɗa wannan saman. Wannan ɗalibin, kada ku manta maganar Shekul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab da muke faɗi, ya ce ɗalibin sunna ɗaya kan rinjaye shehunan bid'a 1000 a cikin Kashfu Shubuhati. Da gaske ne, yakan rinjaye shehunan bid'a 1000. Yana zauna sai ya ce to kai, wa'annan sun kawo ƙaranka, malamai ne a ƙasar nan, eh. Sai ya ce to ku tashi, ku tashi ku yi bayani dangane da matsalolin da kuke fuskanta da shi da kuka kawo ƙaran shi. Suka tashi suka ce muna zargin shi da kaza, muna zargin shi da kaza, muna zargin shi da kaza. A ƙarshe Ya ce, "To kai tashi ka kare kanka." Ya tashi ya.